Bature abin da ke cewa, no negotiation with a terrorist. Babu negotiation, na ɗaya. Na biyu kuma, nothing justify terrorism. Kada ka kawo wani dalilin da yasa suke yi. A'a, yaushe aka taɓa maganin abu ba a san dalilin ba? An taɓa yi haka? Yanzu ka je asibiti, likita zai ɓata lokaci yana tambayan ka kaza da kaza da kaza da kaza. Me yake ƙoƙarin neman? Sababin shine rabin magani. Ba mai tambaya me yasa suke terrorism. Ba tambayan wannan. A'a, don't ask why, because nothing justify terrorism. Ba mu son ma mu san dalili, kawai mu dai a kashe su. Shi yasa ba cin nasara. Me yasa suke terrorism? A san me sababin. Musulmi, terrorism bai shigo cikin musulmi ba. Terrorism wayannan namu na Najeriya sun ɗauko aƙidar ce daga waje. Da suka ji Taliban suka ɗauko Taliban, da suka ji Alƙa'ida suka ɗauko Alƙa'ida, daga waje suka ɗauko ta. Su kuma Alƙa'ida da Taliban, wanda ya fara terrorism a cikin musulmi. Mai terrorism? Ka ɗauki makami ka kashe wanda ba soja ba, ka fasa jirgi, ka shiga kasuwa ka kashe mutane. Wannan musulunci bai yarda da shi ba. Shine muka karanta, wa idza tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al harth wan nasl wallahu la yuhibbu al fasad. Allah bai son fasadi. Ka kashe wanda bai je gani ba. Yanzu muka karanta ba a kashe mutanen da yake ba su yaƙi. To yaushe wannan terrorism ya shigo cikin musulunci? Ya shigo ne, ku duba tarihi, 1948, bayan Turawa suka tilas suka ce sai mun kafa daula Isra'il a cikin Falastin. Kafin 1948 babu wani musulmi da ya je kashe wani. Suka sa Isra'il a cikin Falastin. Wurin satan nan kuma aka hijirar da mutane, aka kashe wanda za a kashe. Har yau akwai 'yan hijiran, har yau IDP akwai su a ina? A Lebanon akwai su, a Jordan, suna nan cikin haima. To 'ya'yansu da wayan nan, mutum ya san ga gidanmu, ga gonanmu, wani ya ƙwace mu. To shine haifar. Wai yanzu in ka zo kana maganan terrorism, kakka yi magana an kafa Isra'il ta kawo terrorism. A in ka yi haka ma ka shiga uku. Boko Haram nan, me aka yi musu? Me aka ma shugabansu? An kashe kotu, aka halbe shi, aka halbe wanda za a halbe, ko ba shi ba ne? Su kuma suka ce mu daga yanzu babu sulhu, sai dai bindiga da bindiga, ko ba haka ba ne? To kaka ambaci haka. Ya kamata yuhakamun, a musu hukunci. In an same shi da kisa da wani abu, a yanke mai hukunci, ba da zalunci ba, da adalci. To terrorism ba zai zo ba. In kuma gwamnati ta yi kuskure, ta ce to wane da wane da wane da wane mun kashe shi akan kuskure, zo ga diya. Ba ku sa abin da diya take yi ba. Tana warkar da duka wani abu na zuciya na kisa. To wa ce mana muhawaran a ba wanda aka cuta diya matsala ne. Shi yasa muke kira ma na boko, me yake sunan su, 'yan Shi'a. Kada ku mai da Shi'a, kada ku mai da su domin irin wannan abubuwa, kada ku mai da su irin 'yan Boko Haram. Musulmi shine kunu qawamina bil qist shuhada lillahi, kunu qawamina bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidayn wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha bima ta'maluna khabira. Kana bima ta'maluna khabira. Wato mutum ya zama yana da adalci ko da akan kan shi ne. Kada mu mai da 'yan Shi'a terrorist, mai musu adalci. Amma mun musu adalci suka ɗauki wani hanya suka zama muna ƙaya. Ya muka ƙare da Boko Haram? Ya muka ƙare da kidnappers?
Ko jiya jiyan nan an kashe mutum. Jiya jiyan nan an kashe mutum hanyar Birnin Gwari. Ko ba ku ji ba haka ba? Shekaran jiya nan wani ke gaya mun, ya bugo mun waya a nan Rigachikun ana halbe-halbe. Ba ma shi'anci, amma musu adalci. Kuma adalcin nan da kuke gani, ba ka iya danne mutum, ka danne, ka danne. Wata rana sai ka sake shi, in ka sake shi kuma sai ya zama gwani. Daman su aƙida su, aƙida ana danne mu, ana danne mu, to gashi na an danne mu. Shi na aƙida su. Lokacin da ka ƙara danne su, suka ƙara imani. Ba ku gani Ali bin Abi Talib a cikin mabiya waɗanda suka fanɗare suna cewa wai Allah ne, ya ce a ƙona su, suka ce, "Ba mun gaya muku Allah ba ne? In ba Allah ba, wa zai ƙona mutum?" Kun fahimci irin hankalinsu? Kana ƙara danne su, suna ƙara mai matsewa, suna ƙara imani, ce, "Ai mun gaya muku, ɗawagiti ne." Saboda haka, kamar yadda wato Allah ya jarabe, kamar yadda aka yi aka fitar da Sarki Marabus na Kano, in muna son zaman lafiya nan, shi ma Zakzaky a fitar da shi. A fitar da shi. A zauna da shi. In akwai wani abu nasu a basu. Shi ne adalci. Domin su masu mulki yau ne za su zo su tafi, amma in sun tafi za su ban mu mu da matsalar. Kowa za a bari da shi? Za su ban mu da matsala. Kamar wa'yancan da suka kashe Yusuf, ba sun tafi ba? To sun ban mu da me? Problem. Wato Allah na fitina. Sai ga shi an kama wanda kuke so, amma wanda ba ku so sai fitine ku da shi, shi ma. Su fitar da shi, a zauna da shi, kuma yana da mahimmanci a yi da irinsu. Yana da mahimmanci a yi da irinsu. Kun ga Boko Haram, Muhammad Yusuf, duk wani malami ya san shi. Kuma ana munakasha da shi, ana munakasha da shi. Ba kai shi bango ba sai da kisa ta yawa. Amma da yana da rai tare da su, zai iya gaya musu, "Kai, abun nan ba zai yi ba," kuma na isa hankali a cikin kanshi. To amma da ya tafi fa, shugabannin nasu na biyu, kana iya ma magana hankali da su? Magana hankali ma da su baka iya yi. To wannan ma fa, bari na ukun su zo, in na ukun su zo su kawai nan shi kenan an kulle kofan hankali. Da an fara magana za su ce al-imamul awwal ga abin da ya ce, wal imamul thani ga abin da ya ce, saboda haka babu sulhu. Domin bi kawai suke yi. Amma inda da imamul awwal ɗinsu ne aka yi muhawara, aka yi sulhu, aka biya diyya, aka yi komai, da an samu zaman lafiya. Kuma musamman kai wani zamani yanzu fa baka yi tilasta ma mutum komai, kowa. Ba mutumin da za ka yi tilasta ma abu. To amma munan ƙasan ba mai iya tursasa wani. Zamanin ne ya zo haka. Ba abin da musulunci yake so, jihadin yanzu shine a ba kowa 'yanci ya faɗi abin da zai faɗa. Yanzu da bamu da 'yanci mu yi magana a nan, yaushe za mu iya bayyana abin da muka imani da shi na tauhidinmu? Yaushe za mu bayyana wannan ilimin? Za mu iya? Ba za a iya ba, sai da wannan 'yanci. Shi yasa duk wanda zai kange 'yancin wani a wannan zamanin yana yaƙin addinin musulunci ne. To kuma ba za ka kange, wato ka hana a kange naka ba, sannan ka kange na wani. Ka bar kowa ya jefa abun nan ɗin shi, gugar shi. Kowa ya jefa gugan shi, ai mutane da hankali. Wanda Allah ya niyya tsira zai gani ya imani, wanda kuma Allah bai niyya tsira ba, duk wa'azin da ka mishi ba zai canja ba, amma dai shi bai hana ka yin naka ba. Saboda haka yana da muhimmanci, kuma wannan babin jihadi ne.
Wannan babin jihadi ne domin mu samu mafita a cikin wannan al'umma. Yadda ake yanzu ba zai ɗaure ba, kuma zai yi irin wannan wa'azin da yawa zai sa hankali a cikin masu irin wannan barna. Insha Allah, Allah ya taimake mu.
Kafin malam ya tsallake ya bar nan gurin. Malam ya yi magana ya ce a fitar da Sheikh Ibrahim El-Zakzaky a zauna da shi. Me malam zai faɗi shi kan shi ita abin da gwamnatin ya kamata ta tattauna da El-Zakzaky ta sa mai sharuɗan da ya kamata a sa mai?
A'a. Shin akwai dokokin ƙasa wanda suka hana tarzoma? Akwai dokokin ƙasa wanda suka hana ka tsare hanya? Akwai dokokin ƙasa da suka hana ka zagi addinin wa'yansu? Duka wayan abubuwan akwai dokokin ƙasa. A yanzu a zo a zauna da shi ka zama dokokin ƙasa kamar yadda yake a kan mu a nan Sultan Bello yake haka a kanka a can. Ka zauna lafiya da mutane, ku bar datse hanya, ku bar zagin sahabban mutane. Allah ya hana mu wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ko mu bai zo za mu tashi muna zagin Jesus, muna zagin wasu abubuwa, mustahil. To haka ka zagi sahabban manzon Allah, ka sami Aisha, ka kai wannan, duk in an saka musu wannan ka'ida, in an kama su da wayannan abubuwan ne, to wannan sai ka kai su gaba alkali, alkali yanke hukunci. Amma yanzu wanda ya faru kuskure ne, a duba wanda za a ba diya. In dai an samu wani an kashe shi ba tare da makami a hannun shi ba, ku zo ku faɗa, duk an san su, ku zo a biya su diyyarsu, su kuma sa musu sharuɗansu, in suna da haƙƙi a ba su haƙƙinsu, a nuna musu dokar zama, sai a zauna lafiya da su. Mu kuma mu ci gaba da wa'azi. Yan uwanmu ne. Me yasa yan uwanmu ne? Domin duk a cikinsu mu lokacin da muka tashi da shi a Zakzakin a ABU nan da kuke gani, in an ce Shi'a to za ka tsammani wata shi'a ce a Sokoto. Eh, ba ce Shi'a ba, ba wanda ya san Shi'a, babu. Shi ɗin nan kuma da ya fara taratsi, ya fara taratsi, ya fara taratsi da Brotherhood, suka je suka shige masallaci. Malam nan daga Kaduna ya tashi ya je same su a cikin masallacin ABU. Ga 'yan sanda an ce su fito. Malam ya ce kun gan dukkan ku yanzu an kashe muna ku nan sai mun shekara 20 kafin mu samu replacement. Ha malam, kai kana cewa kullum ayi karatu, ayi karatu, mu muna karatu ba aiki. Allah ya ce Allah sauwaƙe. To lokacin duba Shi'a ba ne. A hankali a hankali har suka fara zuwa Iran, har suna cewa su Brotherhood, har suka fara Shi'a, har ana ganin alamun shi'ancin su. Duk da haka malam na yi musu psychological warfare. Me psychological warfare da malam ke musu? Kullum an zo sai malam ce kai ba 'yan Shi'a ba ne, yara ne dai kawai jahilai. To shugabannin Izala na wannan zamanin sai suka ɗauki zafi, 'yan Shi'a ne. Malam na ce muku ba 'yan Shi'a ba ne, jahilai ne. Ce a 'yan Shi'a ne. To da abun ya kai bango, ya kai bango, sai suka ce eh to mu ma 'yan Shi'an ne. Da suna inkarin ba 'yan Shi'a ba ne, sai a ci gaba, oh eh ku ba 'yan Shi'a ba ne, brothers ne, 'yan taratsi ne, 'yan kaza, a ci gaba da haka. Amma an tura su har suka yi tirafi, to mu 'yan Shi'an ne. Shine kawo wannan abu. In ba haka ba, ba wani a gidansu da ya san Shi'anci, daga mai suna Abubakar sai mai suna Umar sai mai suna Aliyu, duka a cikinsu ba wanda san Shi'anci. Saboda haka a zo da shi, a zaunar da shi, kuma a sake haɗa shi da malamai, a zo a yi discussing maganin Shi'anci ɗin nan. Yanzu an yi ilimi, an yi ilimi, za a iya zama da shi, a nununa mishi inda musulunci yake so, ko Allah zai karkato da shi ya bar wannan hanya, muguwa hanyar da Ya kawo ta a cikin ƙasa. Amma dai haka abin da ya kamata duk yana cikin jihadi, domin kusan abin da zai haɗa mu, ya ƙara mana ƙarfi, ya cire muna rikici da fitina, to shi ne zaman lafiyan wannan al'umma. In ba haka ba ko an ɗauki hanyar mummunar halaka, domin ƙasa ba mai mutunci, ba mai daraja, babu shi, ba mai faɗa ci, babu marja'iyya. Me marja'iyya? A wurin wa za a koma in ana rikici?